Rage a cikin ƙarshen maganarsa da na cewa duk wannan haushin da muke yi har zuwa yanzu ba mu taɓa wannan batu da ya na musa littafin da Ibn Taymiyyah ya faɗa ba na Taqwimul Adilla, wato littafi na Mansur bin Abdul Jabbar, Muhammad bin Mansur bin Abdul Jabbar As-Sam'ani, wanda kuma kamar yadda ya gabata a wancan sati mun ɗauko ni a cikin littattafan da yace ya koma bai ga littafin ba, mun tabbatar da cewa akwai littafin, wanda shine littafi na At-Tabaqat Al-Kubra, Tabaqat Ash-Shafi'iyya Al-Kubra na Tajuddin Subki, cewa akwai wannan littafi da ya ambace shi da suna Aqsal Qawamiyya, shi kuma Ibn Taymiyyah ya ambace shi da suna Taqwim al-Adilla. Amma kuma shi a iya bincikensa da wanda yace ya fi ƙarfin kwamfuta, amma bai iya gano wannan littafi ba. To nuktar da na cewa iya haushin da muke yi ba mi masa martani a kai ba, ya riga ya mun yi raddi a kai sati 2 da suka gabata. Sai dai amsar da muke bayarwa shi ne mu ba karnuka ba ne ba, balantana mai haushi. Wanda yake haushi sananne ne cewa Abdul Jabbar shine wanda yake yin haushi nan da can, domin idan ka ɗauko tarihinsa gaba ɗaya ya ƙara shi ne a haushi. Domin wane ne yake tafiya garuruwa ha kawai ba tare da an tsoma shi cikin zance ba, ya ce ya je da gari domin ya raddi? Duk rayuwarsa gaba ɗaya idan ka ɗauko ta tun daga farko zuwa yanzu ya ƙarar da ita ne akan me? Akan haushi, domin ƙetare iyaka ma da yake a cikin haushin ya kai ya kawo. Misali a gurguje da zan bayar, ka ɗauko shugabanni wanda iya raddi, ya yi wa gwamnan Zamfara Yariman Bakura raddi akan matsala da ta taso ta hana wasu da ya ya hana wasu su yi sallar idi a bayan me aka ga jumhurin musulmai sun yi sallar idi, ya hana su su yi sallah a garinsa. Kowa ya ji irin zagin da ya masa a cikin gidansu a ranar sallar da suka gabata. Idan ka ɗauko Malam Ibrahim Shekarau a nan Kano, babu irin haushin da bai masa ba, kowa ya gani, amma ƙarshe kuma ga yadda ta kaya da su. Hakanan idan ka ɗauko ainihin sanadiyya wa'innan lakcoci, abin da isa ba su me ya janyo raddin haushin da ga abin da ba ko ishara ba a yi zuwa gare shi ba. Dr. Muhammad Sani Umar hafizahullahu ta'ala ya je ya yi lakca a Ƙofar Wambai ba tare da ya yi ishara zuwa ga wannan mutum ba, asalatan ma ba a kansa aka yi ba, sannan a ciki ba ishara zuwa gare shi ba, amma kai tsaye mai sai juya ice da shi ake izo ita babatu. Ƙarshe kuma kamar yadda Malam Annaisi yake cewa allura ta tono garma. Sannan kuma idan aka ɗauko hatta a gidansu su Mustapha Maulainai, irin batutuwan da suka taso na rigingimin gidansu, bacin sun fito sun kare aƙidar da ake tuhumar gidansu da ita a matsayin kare babansa fa suka yi, amma sai gashi ya fito ne musu raddi. Babansa suka kare, amma ya fito ne musu raddi. To kaga wani irin mai haushi ne wannan? Ana tuhumar gidanku da aƙida, wasu suka kawo ɗauki, maimakon ka goyi bayan sai ka bige mai da yi musu raddi. Hakanan idan ka ɗauko matsala na rigimarsa da ɗan uwansa Halifan Kadiriya Karibullah, za ka ga shi ma menene nau'i ne na haushi. Ishara ɗaya za mu a kai kan cewa da'awarsa na cewa Karibiya zamanto Kadiriya Salafiya, ko Izala Kadiriya, ko Wahabiyya Kadiriya, ko Salafiya Kadiriya, wannan zance ne na banza. Domin alaƙar Karibu da 'yan Izala, kafin ya yi alaƙa da 'yan Izala, mahaifinsa Sheikh Muhammad Nasir Kabara ya yi wannan alaƙa ɗin, wanda shi yasa muka zo domin a haska muku gani. Babansa kafin ya rasu sai da ya ɗauki kafa tun daga nan Kano, sai da ya ɗauki kafa ije har Kaduna wajen Malam Abubakar Mahmud Gumi, suka je suka zauna, ice babu abin da ika shi face ziyara ta yan uwantaka, ziyara ta ƙauna, ziyara ta musulunci. Haka ije masallacin Malam Abubakar Gumi suka yi wannan tattaunawa, suka je gidan gwamnan wannan lokaci suka yi wannan tattaunawa. Kuma abun mamaki, abun takaici, Abdul Jabbar yana wajen aka yi, amma saboda munafiki ne shi sai ya zo yana cewa wai dan Karibi ya je an ɗauki hotonsa da su Sheikh Abdullah Balalo, ko an ɗauki hotonsa da suka bi Gombe, ko an ɗauki hotonsa da wani daga cikin malaman sunna, sai ya zo ya ce me? Sai ya ce wai sun haɗa kai ne domin su yaƙe shi. Alhali babansa shi aka fara gani tare da shugaban Izala ma, wanda ya tsuguna ya ƙyanƙyashi Izalar, iyaye ta, ya haife ta.
An gan babanka tare da shi, to don menene dan uwanka dan ya haɗa kai da 'yan salafiya ko 'yan izala ko 'yan wahabiya ka ce da shi ne ya bar Kadiriya, ya bar turba? Da haka wannan zance na son zuciya zance ne wanda bai kamata a ce ana jinsa a bakin wanda yake da awana shi mai nahnu atba'ud dalil aina mamala namilu ba. Da haka a gurguje ga abin da mahaifin nasa yake cewa a lokacin da ya je fada ta ko a ce masallaci na Sheikh Muhammad Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات.
الله أكبر.
إنما لكل امرئ ما نوى.
الله أكبر.
الحمد لله.
الحمد لله.
الحمد لله.
الحمد لله.
وحدة إسلامية. Wahada islamiyya. Ba wata magana da zan ƙara akan maganar da malam ya faɗa. Kuma ya tona asirin tsakanina da shi a gaban ku. Wanda ko in ce zan yi kuka ko in ce zan yi wani abu. To amma alhamdulillahi rabbil alamin nan ita ce kawai abin da zan faɗa. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya taimaka masa. Kuma ba ni da wata magana illa in shaida wa jama'a ban kawo wannan ziyara ba illa ziyaratan akhawiyatan wuddiyatan islamiyatan bahta. In zo in ga fuskar sai ganni mu gaisa, ba dan ce wani abu ko don wata bayani ko wani abin nan ba, kawai in gan shi ya ganni, ziyara wuddiyya islamiyya na kuma yi. Allah ya sa na zo lafiya, na same shi lafiya.
Kuma Allah shi koma da kai gida lafiya tare da jama'a ka baki ɗaya.
Amin.
Kamar yadda wannan farin ciki ya zo gare ni. Kuma babban abin da a ciki, kun ga tun kamar kwana 3 ko 4 ake maganar zakkuwa, har ni na ɗauka ba zai zo ba, har yau da safe na ɗauka ba zai zo ba.
Allahu akbar.
Saboda haka wato ban yi masa tattalin komi ba sai ga su.
Allahu akbar.
Wato kun gani kenan duk abin da ake yi in shaidan bai shiga ciki ba, to ba na gaskiya ba.
Allahu akbar.
In na gaskiya ne, wato Allah ɗaya zai iya zartar da shi.
Allahu akbar.
To Allah ya zartar da alherin da a ciki.
Amin.
Allah ya ba mu ikon fahimtar addini mai aiki da shi.
Amin.
Kuma Allah ya tsare mu daga shaitan.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
يا رب العالمين. آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
Ta soyayya ta 'yan uwantaka shine kawai abin da ya kare wajenka, kuma na same ka lafiya, na gode wa Allah. To kaga wanda mahaifinsa yake faɗan wannan, ya ɗauki kafa tun daga nan har zuwa Kaduna idai su zauna da shugaban Izala. To ya kamata a ce ya soki ɗan uwansa dan ɗan uwansa ya ji sun ɗauki hoto da Sheikh Abdullah Bala Lau. Hankali mai nitsatsen hankali bai kamata a ce mai hayya yana yaɗa wannan ba. Abin da ya sa muka kawo saboda su fahimta cewa yanzu zamani na irin wannan mahaukaciyar ƙiyayyar zamani ya wuce. Zamani ne na a zauna a tattauna, wanda yake da hujja ya addininsa bisa hujja, wanda kuma ba shi da hujja ya addininsa bisa sa ransa. Amma batuna a tsaya ana doguwar gaba, wannan duk zamani ne da zan iya cewa kadafa alaihi azzaman, lokaci ya wuce da za a tsaya ana wannan. Sannan abu na biyu, shi kansa munafiki ne. Ta ina yake munafunci? Idan ya zamanto ba tare yake da ƙaurayensa ba, lahajar da yake, zancen da yake yana bambanta da abin da yake tare da su. Kowa ya ji wayarsa da Sheikh Muhammad Rabi Rijiyar Lemo, da irin batutuwan da yake cewa ashe haka kake da kirki, ashe kai mutumin kirki ne. Yace ni haka nake so mu dinga yin zumunci. To kaga kenan kai ma a zuciya kana so me a yi wannan zumunci din. To dan uwanka yayi zumunci, mene bakin cikin ka akai? Sannan abu na ƙarshe da za mu haska a gurguje, saboda batutuwan namu suna da yawa, shine shi ma yana da kyau ku gan shi a wajen taron, domin da aka je gidan gwamnan Kaduna a lokacin an hasko shi, shi ma yana zaune, kana ganin sa ka san tsohon criminal ne.
ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم؟ قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون في حضرة إن كنتم صادقين.
Muka yi bayani a dangane da babin da wannan mutumin ya fitar mai suna Khiyanatu Salafiya fi Takhrij, wanda ya yi babin a cikin muqaddima ta biyu, inda yake tuhuma ahli sunna da cewa su maha'inta ne a fuska abin da ya shafi mai takhrijin hadisi, ba su da amana ta ilimi, suna bin son zuciyarsu ne da sauransu a duk sanda za su yi batu na ilimi. Wanda wannan babi da i shine yana juz'i na biyu na cikin Muqaddimatul Azifa, shafi na 71, a nan i wannan babi, wanda kamar yadda ya gabata a wancan lakca ta Masjidul Ansar da aka yi, mun tattauna akan nuktoti guda 11. To yanzu kuma za mu shiga nukta ta 12, wanda nukta ta 12 ita ce a shafin da kuka yi photocopy ko? Shine shafi na nawa? Shafi na 80 ko? Shafi na 80, idan kun buɗe a cikin littafin naku za ku ga abin da i kawo na cewa hadisin da Ibn Taymiyya aka kawo a cikin Minhajul Karama, wanda shine na Aliyun Aqdana, cewa Ali, sai na Ali bin Abi Talib shine wanda ya fi mu iya hukunci. To Shekul Sabi Taymiyya da izo mayar da martani akan wannan mas'ala, kamar yadda yake a cikin Minhajus Sunan Nabawiya nasa, a cikin juz'i na 7 ne, afwan, a cikin juz'i na 7 shafi na 267, juz'i na 7 shafi na 267 a cikin wannan littafi na Minhajus Sunan Nabawiyya, Ibn Taymiyya sai yake mayar da martani ga wancan dan Shi'a da ya rubuta littafin suna Minhajul Karama, Ibn Mutahhir al-Hilli. Da Ibn Taymiyya ne masa martani akan da'awarsa na cewa Sayyidina Ali bin Abi Talib ya fi dukkanin sahabbai ilimi. To sai yake cewa wannan hadisi da ka kafa hujja da shi na Aliyu Aqdana, hadisi ne da me da ba shi da wani isnadi sahihi ko hasani, bari ma dai ana rawaito hadisin ta hanyar wanda aka san su da yin ƙarya. To shi kuma da ya tashi a wannan shafi na 80 sai yake cewa ilaikum ba'da ma rawa hadha al-lafza fi dimni hadisi Mu'adh bin Jabal nafsu, ice gare ku waɗanda suka rawaito mai wannan lafazi na wa Aliyun aqdana. Wancan asalin hadisin shine mai arhamu ummati bi ummati Abu Bakr. To da haka wai waɗanda suka rawaito lafazin cewa Sayyidina Ali bin Abi Talib annabi ya ce shine wanda ya fi su iya alƙalanci, sai shi wannan mai littafi na Muqaddimatul Azifa sai ke cewa to ni ma ku gashi nan zan ba ku wanda suka kawo wannan lafazi a cikin me wannan hadisi na Mu'adh bin Jabal din na arhamu ummati bi ummati Abu Bakr. Ina fata ana fahimta. Da haka yanzu kaga abin da ake jira ya kawo shine me ya kawo wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ilissafo innan sahabban yana faɗan falalarsu. Hadisin Mu'adh dan Jabal sananne ko? To da haka sai ya fara Lissafowa wanda shine ice at-Tabarani fi as-Saghir, ai fi al-Mu'jami as-Saghir. To abu na farko, sanannen abu ne kamar da na gabatar a wancan zama cewa mu Ibn Taymiyyah a wajen mu malami ne, haka nan a wajen dukkanin wanda ya isa a duniyar ilimi ya san cewa Ibn Taymiyyah mai malami ne, amma kuma ba mu ɗauke shi a matsayin wanda baya kuskure ba, ba mu ɗauke shi a matsayin ma'asumi ba. Wanda shi sa ka ga manhaji na malaman sunna, za ka samu wannan malami ya faɗa abu, wani malamin kome ya zo ya ce abin da ya faɗa ba daidai ba ne ba. Wannan malami ya kafa hujja da hadisi, wani malamin izo me ice me wannan hadisi bai inganta ba. Misali mafi girma akan Ibn Taymiyyah shine wannan littafin nasa da ya rubuta, wanda aka buga shi cikin mujalladi 4, wanda ya ƙunshi juz'i 8, wanda Muhammad Ayman Shibrawi ita haƙiƙi da takhrijin hadisansa, babban misali ne akai. Domin zaka ga hadisan da Ibn Taymiyyah ya kawo ya kafa hujja da su ba su inganta ba, Shibrawi ya sauka ƙasa ya ce wannan hadisin bai inganta ba, tare da cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shine mai ya kafa hujja da wannan hadisin. Haka na zaka ta gani Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala yana da batutuwa da i akan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akan me wasu hadisan da ya raunana su ko inganta su a cikin me wannan littafi na Minhajus Sunna. Kenan duk wanda zai zo a wannan karnin, a wannan lokacin, a matsayinsa na ɗan bida'a, ice zai wa Ahlus Sunna gori da wannan, sai mu ce shashasha ne kai. Domin mu a aqidan mu, a matafiyan mu, a mazhaban mu, akan abin da muke kai shine me malaman mu dama ba ido rufe suke bin Ibn Taymiyyah ba. Inda ya daidai za su karɓi daidai, inda ya kuskure kuma me za su ce yayi kuskure, sannan kuma su nema masa gafara wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine matafiya ta Ahlus Sunna dangane da Ibn Taymiyyah, haka nan dangane da dukkanin wani malami ne na sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. A da haka kenan ba aibu ba ne da Ibn Taymiyyah yayi kuskure, ba aibu ba ne da Ibn Taymiyyah ya samu me wahami a cikin hadisi. Kafin shi mutum dubu nawa ne suka samu, kafin shi malamai ɗari nawa ne suka samu irin wannan matsalar. Ya ishi misali, babban shaida a kai, malamin da yake kambamawa, yake ziga shi, yake kai shi inda ma bai kai ba, al-Imam al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi, wanda ya rasu a cikin shekara ta 405 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai nawa ne suka yi wa kwankwashe a cikin littafinsa al-Mustadrak, littafin da ake cewa wai ko Bukhari da Muslim bai yi kamar sa ba. Domin a nan gaba daban yanayi na lokaci ba za mu danna muku inda yake cewa yana so ya ce al-Mustadrak ya fi, idan ka kalli Mustadraku za ka san cewa irin fiƙihun da ike kunshe da shi mai Hakimu gaba yake da Bukhari a wajen fiƙihu. Duk wanda yake so ya je ya koma muqaddima ta 11, zama na 11, zai ji wannan maganar dai. Kuma da ya tashi faɗan littafin sai mun ba littafin Hakim ɗin ya faɗa ba, sai ya faɗe mai at-Taqasim wal Anwa, wanda shi kuma na Muhammad bin Hibban al-Busti ne. At-Taqasim wal Anwa daban, kuma mai Mustadraku shi ma daban. Tazararsa akwai akalla zaka ce shekara nawa, akalla akwai kusan shekara 50 tsakaninsu. Wannan ya ga shekara ta 354, wannan kuma 405 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da aka dai tashi sai so makawowa, sai ce at-Tabarani fi Saghir, sai karanto bi isnadi an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu ko wa fihi wa aqda ummati Ali bin Abi Talib, wa isnaduhu hasanun wa rijalu kullum thiqat min Dal bin Ali qala anhu al-Hafiz al-Haythami fi al-Majma' رقم كذا كذا فيه من دل بن علي ضعيف وقد وثق. To sai kawo wannan a matsayin me? A matsayin shine hadisi na farko da ime da i kafa hujja da shi. To wannan hadisi da i kawo, idan mun koma za mu ga cewa me ya ce akai. Ya ce wa isnaduhu hasanun ko wa mene ce wa rijaluhu kullum thiqat ghayra Mindal bin Ali qala anhu al-Hafiz al-Haythami fi al-Majma' fi Mindal bin Ali da'if wa qad wuthiqa. A cikin raddi muke cewa wannan hadisi ba zai yi mai a ce an hassana shi ba saboda illon da suke ciki. Illa ta farko akwai an ana ta Ibn Jurayd, Abdul Malik bin Abdul Aziz ibn Jurayd, wanda kuma me a hadisin yayi an ana, sannan kuma akwai adamu tasrihi bit tahdith wa bis sama, wanda kuma ya gabata a cikin laksar da muka yi dangane da karerayin da ya kan batu na sallar wutri da raka ɗaya, maganganun malamai akan me, akan ana ibn Jurayd cewa shibhu rih, In dai bai bayyanar da ta hadisi ba, malamai mai sun ce tamkar iska ce, ba sa karɓar mai maganarsa. Hakanan idan an koma Mindal bin Ali ɗin, wasu daga cikin malamai sun bayyanar da me da sun ƙaryata shi. Misali, idan ka koma cikin at-Tarikhul Kabir na al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, juz'i na 8, shafi na 73, zaka ga abin da ya kawo da yace Mindal bin Ali la'anazi Abu Abdullah al-Kufi an Laythin قال عبد الله بن أبي الأسود عن الحسن بن أبي القاسم قال ذكرنا لشريك حديث مندل في التجرد عن الأعمش عن أبي وائل عن ابن مسعود فقال كذب المندل، أنا أخبرت الأعمش عن عاصم عن أبي قلابة روى عنه الفضل بن دكين. أنا الإمام البخاري da ya kawo me wane yake cewa Mindal yayi ƙarya a cikin me, a cikin wannan hadisi, shine wa? Shine Sharik. Ice Sharik me ya ce Mindal ya yi ƙarya a wannan hadisin. Kaga an samu mutum ɗaya wanda me, wanda ya ƙaryata shi. Sannan idan ka koma cikin me, cikin Taqribut Tahdhib na Ibn Hajar Asqalani rahimahullahu ta'ala, ɓacin ya kawo tarjamarsa sai yake cewa wa min dalul laqbun da'ifun min as-sabi'a. Ibn Hajar Asqalani sai yake cewa wannan me da'ifi ne. To anan kaga shi wannan Mindal bin Ali an sami Sharik ya ƙaryata shi, sannan an sami malaman da suka duk maganganun malamai da Ibn Hajar itattara su mai ta nuna ta na cewa mai da'ifi ne, domin khulasa hukuncin da Ibn Asqalani ya bashi a matsayin da'ifun ne. A nan kaga kenan wannan hadisi ta fuskar isnadinsa sai mu ce me ba zai a ce ya inganta ba. Nukta ta biyu shine da isa sai yake cewa Abu Ya'la fil Musnad, ko Abu Ya'la fil Musnad ya kawo a cikin juz'i na 5, shafi na 162, namba ta 5673 ko da 73. A cikin hadisin ya ce wa qadakum Ali bin Abi Talib. Haythami fil Majma' ya ce Muhammad bin Abdurrahman al-Bailamani, akwai Muhammad bin Abdurrahman bin Bailamani a ciki ko wa huwa da'ifun ko. Yace Asqalani ya fita cikin Matalib al-Aliya nan ba ta kaza, walam yu'aqibuhu bi shay, wai bai ce komai akan wannan hadisin ba. Alhindi ya fita a cikin Kanzul Ummal nasa. To wannan hadisin da ikawo shi ma yana kunshe da illoli kamar haka. Illa ta farko, shi Muhammad bin Abdurrahman bin Mailamani matruki ne, bari ma wasu malamin shi ma sun tumshe shi da me, da yin ƙarya. Ga abubuwan da suke faɗa, Ibn Ma'in yake cewa laysa bi shay. Al-Imam al-Bukhari da Abu Hatim da Nasa'i suka ce munkar al-hadith. Hakanan Bukhari isa ka nakalto magana daga Humaydi yake cewa kana takallamu fi da'fihi. Abu Hatim yake cewa muttaribul hadith. Ibn Adi yake cewa kullu ma yarwi Ibn al-Bailamani fal bala'u fihi minhu, wa idha rawa anhu Muhammad bin al-Harith fa huma da'ifani. Dan Ibn Adi yake cewa duk abin da Ibn al-Bailamani ya rawaito, bala'i daga wa yake? Daga wajensa ne, daga wajensa ne. Ina fata ana fahimta. Hakanan Saji shi ma yace munkar al-hadith. Uqaili shi ma yace yarul manakir. Hakim yake cewa rawan abi.